Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira, babi na 19. Wanda da kanta take ɗauka don mamanta mostly tana bacci sanda take tafiya. Wani lokacin ma kuma ba ta gidan. Sai da ta fara girma sannan take yin dabarar ajiye sauran abincin dare a firij. Da safe sai ta ɗumama ta tafi da shi makaranta. Bayan ta bar gidan Ojo kuma abincinta shine sauran abincin da mutane suka ci suka rage a gurin masu siyar da abinci. Wani lokacin kuma in ta samu ta yi wa masu abincin wanke-wanke, sai su ɗan zuba mata ta ci. Sometimes in ta rasa abinci, har bola take bi tana neman abin da za ta saka a cikinta saboda azabar yunwa. Sometimes har mutane take bi tana neman su taimaka mata da abin da za ta saka a cikinta. Wani lokacin har ta yi sauri ta kawar da wannan tunanin daga zuciyarta. Ya Rabbi, kar ka mayar da ni cikin rayuwar da ne a baya. Ta mai da hankalinta gurin Aisha da take ta hidimar haɗa abinci. Ko me take haɗawa oho. Ita dai Humaira kallonta take tana lura da yadda take aikinta. Daga gani ka san ta san abin da take yi. A ran Humaira tana ayyana ina ma ita ma wata rana ta iya girki irin haka. Ina ma wata rana ta ganta a gidan mijinta tana yi wa family ɗinta girki kamar haka. Sai kawai ta samu kanta da yin murmushi. Aisha ta juyo tana kallonta ta ce, "Da fatan kina ganin duk abin da nake yi. Don wata rana kawai za ki ji na ce, 'Humaira, shiga kicin ki haɗa mana dinner.'" Humaira ta sake murmushi kanta a ƙasa. A ranta ta ce, "Allah amin." Daga nan Aisha ta fara koya mata a cikin aikin. Ɗauko min kaza, yanka min kaza, soya min kaza, zuba gishiri a kaza. A'a, yayi yawa, ɗan rage. A haka dai har suka kusa kammala aikinsu. Tun kafin su gama gabaki ɗaya ƙamshi ya cika Humaira. Yawu sai taruwa yake a bakinta, amma ba ta so ta yi ta kar ta je ta yi laifi. Suna haka Basma ta shigo gidan da sallamarta. Suka amsa mata daga kicin ɗin, don haka ta shigo har kicin ɗin ta jawo stool ta zauna ta gaishe da Aisha. Sannan Humaira ma ta gaishe ta tana dariya ta ce, "Ustaziya Humaira, wato har kicin ma da hijab ake zuwa. Allah ya ba mu ya taku." Aisha ta yi dariya ta ce, "Eh, ke gashi nan fita anguwa ma da mayafi kike fita." Ta ce, "Haba anti, mayafin nawa ai ba ƙarami ba ne ba. Kuma kayana ba matsatsu ba ne ba, ki bar ni kawai na shana." Aisha ta ce, "An barki, ai gwara da daɗin ya ce aure zai yi miki. Na ji daɗi sosai. Ki je can ku ƙara ta ke da mijin." Humaira dai tana tsaye tana ta kallon yadda suke hira tamkar ƙawaye. Lokaci-lokaci suna ɗan saka ta a maganar, a haka har suka kammala haɗa komai. Basma bata tsaya jiran a kai abinci dining ba, ta yi serving kanta, sai kuma ta ɗauko spoon guda biyu ta jawo Humaira kan kafet. Suka fara ci tare. Aisha ta kawo musu gudunmawar drink. Sai kuma ita ma ta koma kicin ta ɗauko nata spoon ɗin ta yi joining ɗinsu. Suna ci Basma ta ce, "Ni kam Anty Aisha, in na tafi Kano zan yi missing girkin ki." Aisha ta ce, "Ai na gaya miki ki taho nan ko wata ɗaya ne mu yi tare kafin lokacin bikin ki. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan koya miki abinciccikan da sai Kano Emirates sun jinjina miki." Basma ta ce, "Kin san Daddy ba zai bar ni ba wallahi. Amma zan sa Mami ta lallaɓa min shi ko sati ɗaya ne ma ya bar ni in zo. Wallahi ina son koyon girki irin naki. Abincin ki special ne a ko'ina." Bayan sun gama ne Aisha ta ce, "Da mota kika zo, Basma?" Ta amsa da i, ta ce, "Please ki kai Humaira gurin tailor ɗinki ta kai masa ɗinkunanta. Na so in yi mata da kaina amma ba ni da time ne kuma ba ta da kaya isassu." Basma ta buɗe ido ta ce, "La, kin ga na manta ma. Na taho mata da kaya suna mota, bara in ce a shigo da su." Kaya ne sosai a cikin babbar jaka, tun daga kan suturu, mayafai, jakunkuna da takalma, har zuwa kan kayan shafe-shafe da sauran amfani na mata. Aisha ta riƙe baki ta ce, "Wannan uban kaya haka, Basma? Wannan aikin kwashe kayanki." Ta yi dariya ta ce, "Kin manta waɗansu suna nan zuwa." Aisha ta gane kayan lefenta take nufi. Ta ba ta hannu suka tafa kamar ƙawaye. Sannan ta juya gurin Humaira ta ce, "Sai ki yi godiya, ga kayan nan an baki, kin ji yayarki Basma." Kanta a ƙasa ta ce, "Na gode anti, Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙara girma." Basma ta ɓata rai ta ce, "Anti taɗe, har kin sa na ji tsufa ya zo min yanzun nan. Basma nake kin ji? Basma za ki ce min." Daga nan suka yi sallah suka fita kai ɗinki. A hanya tun da suka fita Basma take mata hira. Ta fahimci shegen surutu ne da ita, irin mutanen nan da ba sa shiru sam. Irin mutanen da suke very open, waɗansu kana zama da su for few hours za ka san komai a tare da su. Irin mutanen da ba sa munafurci. A labaran da take bata, Humaira ta san duk 'yan gidansu. Kuma ta fahimci akwai ƙauna da shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu. Musamman ita da twin brother ɗinta Bassam.
Sai kuma ƙaninsu wanda Humaira ta fahimci cewa yana da matsalar kunne, kuma shine shalele a gidansu. Basma ta ce, "Daddy ya fi son Abdullahi akan kowa a gidan nan." Ran nan Bassam yake ce masa, "Daddy, ka fi son Abdullahi." Sai ya ce, "Ba haka bane ba Bassam. Ba ka ganin shi ba shi da lafiya? Dole daga mu har ku mu kula da shi, mu rinka nuna masa soyayya. Yana da rauni." Amma abin da basu sani da ba shine Abdullahi ya fi kowa fitina da rashin ji a gidan nan. Gashi shagwababbe, kuma babu wanda ya isa ya taɓa shi, sai ya langaɓe ya ce shi ba shi da lafiya. Amma kin san a ƙarshe mai Daddy ya yi masa? Humaira ta girgiza kanta ta ce, "He sent him to military school. Ranar ni da Bassam zama muka yi muna ta kuka. Amma yaron nan ko a jikinsa. Ba mu taɓa tsammanin zai zauna ba, mun ɗauka ko sati ba zai yi ba za su koro shi. Amma sai gashi yanzu watan sa 5 kenan yanzu a can." Humaira ta jinjina maganar a ranta. Sai ta fara imagine how it will feel like to have a father, a real father, wanda yake son ta sosai, yake shagwaɓa ta, sannan at the same time kuma yake kula da tarbiyyarta. Bayan sun kai ɗinkin, Basma ta zaɓar mata style masu kyau, sannan ta ce ta zo ta raka ta mall. A hanya take ba ta labarin saurayinta da za ta aura. Ɗan sarkin Kano ne, sunansa Haidar. Ƙanwarsa ce friends ɗina, shi ne ya ga pictures ɗina a wurinta ya ce ta haɗa mu. Kawai muka fara gaisawa a waya. Ni ban taɓa tsammanin za a yi min aure a yanzu ba, tunda na ga gidanmu suna boko sosai. Kawai sai ran nan ya zo Abuja ya ce zai zo mu gaisa. Kamar wasa ya zo, sai Daddy ya gan mu tare. Bai ma san ko waye ba, sai kawai ya ce masa inda gaske yake ya turo, in kuma ba da gaske yake ba kar ya ƙara ganin sa a gidansa. Can you believe a week after that sai ga 'yan tambayar aure sun zo? Da komai da komai. Amma kuma zai bar ni in yi karatu, shi kenan fa har an yi an gama. A mall ɗin ta siya wa Humaira underwears, bra, panties da sleeping wears. Ga mamakin ta, size ɗin brar Humaira har ya fi nata, saboda ita ba ta da girman jiki sosai. Har za su fito ta tambayi Humaira, "Kina period ai ko?" Humaira ta ji kunya, sai kuma ta gyaɗa mata kai. Nan ta koma sai ga ta da carton ɗin pads. Ta ce mata, "In kika ajiye da yawa kin huta. Har ki yi ki gama ma babu wanda zai san kin yi. Ba sai kin zo kina neman kuɗi ko kina tambayar a siyo miki kina jin kunya ba." Humaira ta tuna da sanda ta fara period. A gidan marayu ne. Ta tashi da safe kawai ta ga bedsheet ɗinta da skirt ɗinta a jiƙe da jini. Nan take hankalinta ya tashi, ta fara duba jikinta tana neman inda ta ji ciwo. Amma babu. Sai kawai ta yi tunanin ko mazan da suke ta binta suna so su yi mata wani abu ne, wani ya zo tana bacci ya mata har ya ji mata ciwo haka. Bata san period ba, amma ta san sex. Nan take sai kuka. Ta ɗora hannu a ka tana ta yi har ta jawo hankalin sauran yaran ɗakin, waɗanda duk ba su kai ta shekaru ba. Suna ganin abin da yake jikinta suka fara yi mata ihun ta yi fitsarin kwance, kuma ma fitsarin jini ta yi. A gurin wata da take da ɗan wayo ta ce musu ai ta ji labari an ce 'yan iska ne masu yin fitsarin jini. Hayaniyarsu ce ta ja hankalin matron ɗin ɗakin, ta zo ta ga halin da Humaira take ciki. Sannan ta kori yaran, ta ɗauke ta ta gyara mata jikinta, sannan ta kai ta gurin darakto. Aka haɗa ta da nurse ɗin gurin, ta yi mata bayani tsaf akan period. Sannan kuma ta koya mata yadda ake saka pad da kuma wankan tsarki. Sannan ta kuma ja mata kunne sosai akan maza. Babu ke babu namiji, kar ki yadda wani namiji ya taɓa ki. Humaira ta gyaɗa kai da sauri saboda babu irin karatun da ta riƙe kamar wannan. Tun daga ranar yaran suka saka mata tsama Humaira mai fitsarin jini. Ita dai ba ta kula su, godiyarta ga Allah kawai shine bata fara sanda take titi ba. Sai da ta shigo safety on the orphanage ɗin. Suna komawa gida sai da Basma ta sake zuba abinci ta ci. Aisha ta yi mata godiyar hidimar da ta yi wa Humaira. Ta yi murmushi ta shafa kan Humairan ta ce, "Ina son ta ne anti. Ina ma za ki bani ita in tafi da ita Kano." Suka yi dariya, sai kuma ta miƙe da sauri tana kallon agogo. "Anti, tafiya gida zan yi, shugaban 'yan takurawar duniya ya zo gari." Aisha ta buɗe baki ta ce, "Yaushe ya zo?" "Mami ta ce min akwai wani course da zai yi na wata 6 kafin ya dawo." Basma ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Daddy ya hana, kin san so yake ya dawo ya yi taking over Mon Construction. Tunda shi yanzu baya zuwa, kuma with all that happening in Uncle Amir's life shi ma ba samun zuwa yake ba. Daddy yana tsoron kar management ɗin gurin ya samu matsala. Shi yasa ya ce masa ya dawo haka nan. Karatun ya isa." Aisha ta gyaɗa kai cikin fahimta. Sannan ta ce, "Ina taya ki jaje." Basma ta ce, "Wallahi kuwa daga zuwansa duk ya takura gidan. Ko ƙwaƙƙwaran motsi mutum ba shi da damar yi." Humaira bata saka masa baki ba, amma ta fahimci cewa maganar babban yayansu Basma Al'amin suke yi.
Washe gari da daddare Umaira tana falon part ɗin da take kwana a zaune akan kujera. Ta zuba tagumi da hannaye biyu. Yau twins sun kwanta da wuri tun da gobe Monday, don haka ba ta da abokan hira. Ga TV a ajiye amma har yau bata taɓa kunnawa ba. Tana nan zaune sai ga Aisha ta shigo. Ta yi sauri ta tashi daga kan kujerar ta sauka ƙasa ta zauna. Aisha ta ƙaraso ta zauna a kujerar bayanta sannan ta ce, "Baki iya kunna kallo ba ne ba ko ba kya so ne? Kullum sai in ganki ke kaɗai a zaune. Ke ba kallo ba, ke ba waya ba, ke kuma ba littafi a hannu ba." Humaira ta yi murmushi kawai. Aisha ta ce, "Makarantar ki daddyn ku ya ce a bari sai sabon term. Tunda yanzu har an kusa fara exam, kin ga babu amfanin a kai ki yanzu. Sannan wacce yake yi ta orphanage ta yi nisa da yawa daga nan, ba za ki iya zuwa kullum ba." Humaira ta ce to, ta ci gaba. "In na fita gobe zan samo miki phone saboda muke communicating in bana gida. Amma bana son any social media rubbish. In na gani zan ƙwace kuma shi kenan." Humaira ta sake cewa to. Aisha ta saka hannunta ta cire ɗan kwalin kan Humaira ta ce, "Tunda kika zo baki taɓa cire ɗan kwali ba. Ballantana ki yi maganar kitso, ko ba kya son kitso ne?" Humaira ta sake murmushi sai kuma ta gyaɗa kai. Tun tana yarinya babu abin da ta tsana irin kitso. Mamanta bata damu ba, don haka ta barta take zama da gashinta haka. Sai dai a gyara a yi gayu. Aisha tana shafa kanta ce, "Ina da ƙanwata wadda ita ma ba ta son kitso. Amma sanda muna yara tana yadda mu tafi gidan kitso tare saboda in mun je an buɗe kanta za a yi ta yaba wa kyawu da tsawon gashinta. Ni kuma in an buɗe nawa a yi min dariya ba ni da gashi. Daga baya sai na daina zuwa gidan kitson, ummanmu take yi min a gida. Ita ma sai ta daina zuwa take zamanta da kanta a haka babu kitso. Gashinta sak irin naki, har yadda ya kwanta a fuskarki kamar saje ita ma haka ya kwantar mata." Ta yi shiru tana tuno kamannin Khadija a ranta. Humaira ta ce, "Tana ina yanzu sister ɗin taki?" Aisha ta ce, "She left home, she ran away. Shekaru da dama da suka wuce." Humaira ta ji babu daɗi a ranta amma sai ta yi shiru bata kuma cewa komai ba. Can Aisha ta katse shirin nasu da cewa, "Faɗa min wani abu akan mahaifiyarki." Humaira ta lumshe idonta tana hango mamanta a ranta kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "She was the most beautiful woman I have ever seen. Mutane suna yaba kyawuna amma ni na san I'm nothing compared to her. She was a bad person. She did bad things, amma she was my mother and I love her with all my heart." Aisha ta gyaɗa kai alamar fahimta ta ce, "Sister ta da nake gaya miki, she was a bad person also. Waɗansu suna kiranta da devil, daga ni sai ita iyayenmu suka haifa. She did bad things to good people. She did terrible thing to me and na yafe mata tuntuni. Terrible thing ɗin da ta yi min ne suka saka na zama abin da nake a yanzu. She was the most selfish and self-centered person I have ever seen in my life." Humaira ta jiyo tana kallon Aisha. Ta ce, "Then my mother and your sister are very different. Mahaifiyata ma haka take. Za ta yi komai domin ta faranta min, za ta takura kanta don ta ga na zama comfortable. Duk bad thing ɗin da take yi tana yi ne domin ni. Tana yi ne domin ta samu kuɗin da za ta kyautata rayuwata. Ta gaya min ran nan ta ce, 'Baby, I can and I will do anything for you. I can even die for you.' Lokacin ina da yarinta sosai. Don haka ban fahimci abin da take nufi ba. Sai daga baya na fahimta kuma na tabbatar da gaske take. Za ta yi komai, ciki kuwa har da mutuwa, saboda ni." Tana faɗin haka sai kuma ta kifa kai a cinyar Aisha ta fara rera kuka. Aisha tana jin kukan nata har cikin ranta. Amma bata rarrashe ta ba, sai kawai ta ci gaba da shafa gashin kanta, wanda yanzu ya warware ya zubo har saman bayanta. She need to cry it out. She need to open up. A ran Aisha ta fara imagining yarinya ƙarama wadda bata san kowa ba sai mahaifiyarta. Sannan kuma mahaifiyar ta faɗi ta mutu ta bar ta. Sai ta tuno da mutuwar ta mahaifiyar. Ta tuno da yadda ta ji a zuciyarta duk da cewa tana da mahaifi da 'yan uwa da gatanta. Kuma da shekarunta, Humaira kuwa fa? A hankali ta sa hannu ta share guntun hawayen da ya taru a fuskarta. A lokacin kukan da Humaira take yi ya ɗan sarara. Aisha ta ce, "Ko za ki iya bani labarin rasuwar mahaifiyarki? Ko za ki iya gaya min dalilin da ya sa kika ce saboda ke ta mutu?" Humaira ta yi saurin girgiza kanta, no, ba za ta iya ba wa kowa wannan labarin ba. Don haka yana nufin sai ta faɗi ainihin wace ce mahaifiyarta. Zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba, tunda take ba ta taɓa zama ta yi hirar mahaifiyarta da wani ba. Sai dai ta yi da zuciyarta.
Wani lokacin kuma ta rubuta a diary ɗinta. Na haka yanzu ma ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba da har ta fara maganar da Aisha. Aisha ta gyaɗa kai alamar fahimtar ta, ta ce, "Kar ki damu, babu wani abu. If you are not ready to open up to me, amma ki sani duk sanda kika shirya, duk sanda kike buƙatar ki yi magana da ni, I'll be here for you, kin ji?" Humaira ta gyaɗa kai sannan ta miƙe a hankali ta hanyar ɗaki tana jin zuciyarta ta yi mata nauyi. Aisha ta bi ta da kallo tana lura da yanayin tafiyarta sannan ta ce, "Humaira." Ta juyo. "Ko za ki iya gaya min ya sunan mahaifiyarki?" Humaira ta yi shiru tana tunani, suna biyu ta san mamanta da shi. Ɗaya Aisha, sunan da take amfani da shi a duk sanda take cikin nishaɗi. Ɗayan kuma Nafisa, shi kuma tana amfani da shi ne in tana cikin ɓacin rai. Sannan kuma da can wani lokaci da daɗewa tun kafin su zo Lagos, tun Humaira tana ‘yar ƙarama tana amfani da wani suna daban. But ba za ta tuna ba. Yanzu ta mutu, don haka suna ba wani amfani zai yi mata ba. A hankali ta ce da Aisha, sunanta Nafisa. Daga nan ta buɗe ɗakin ta shiga ta rufo ƙofar. Aisha ta sauke numfashin da ta riƙe tun sanda ta yi wa Humaira tambayar. Har yanzu ta kasa cire zargin da yake zuciyarta. Kwanci tashi Humaira ta yi wata ɗaya a gurin Aisha, yanzu ta fara sakin jikinta. Tana kunna TV ta yi kallo in babu kowa, kuma tana iya shiga kicin ta zuba abinci da kanta. Amma duk da haka baya-baya take yi saboda gudun laifi. Tana iyakacin ƙoƙarinta gurin kintsa kanta da ajiye bad ɗabi'unta, musamman zagi. Amma duk da haka kusan sau uku Aisha tana kama ta tana zagi. Kuma zagin ma yawanci irin na 'yan bakin tasha, wanda twins ne suke samun rabonsu a zagin don su ne abokan wasanta. Kuma cikin wasan ne bakinta yake kufucewa ta zage su. Kullum hakan in ta faru sai ta ga ɓacin rai a gurin Aisha. Amma kuma ba ta taɓa ko da mentioning mayar da ita orphanage ba. Sai dai tana ƙara jaddada mata tare da twins ɗin cewa zagi ba abu ne mai kyau ba. A ɓangaren Nura kuma Humaira ta ɗan fara sakin jiki da shi. Duk da ba kula ta yake ba, amma yanzu ba ta tsorata in ta gan shi. Kuma tana iyakacin ƙoƙarinta gurin tunawa da gaishe shi in ya zo guri. Ita ba ta saba gaisuwa ba. Ba a koya mata ba.
Babban kuma abin da ya sa ta fara sakin jikin nata da shi shine irin yadda yake treating ɗinta. Babu wasa, kuma in zai yi mata magana yana mata magana ne tamkar yadda yake yi wa twins. Tamkar yadda uba ya kamata ya yi wa ‘yarsa. In ya shigo gida bai fiye zama a falon ƙasa ba. Mostly a part ɗinsa yake zama, sai dai su iyalin nasu su bi shi can. Humaira kam tun da ta zo gidan bata taɓa taka ƙafar ta zuwa part ɗinsa ba, kuma daga shi har Aishan ba su taɓa buƙatar ta shiga ɗin ba. Sun saba sosai da Basma. Dan idan har Basma ta fito sai ta samu excuse ɗin da zai biyo da ita gidan Aisha ta zo gurin Humaira. Ita kanta Humaira ta san Basma tana son ta, irin soyayyar nan ta haɗin jini. Kuma ita ma Humaira sosai take sakewa da Basma, don har ta fi sakewa da ita akan Aisha. In suna hira har dariya za ka ji tana ƙyaƙyatawa. An siya wa Humaira waya, amma namba ɗin Aisha ce kawai da ta Nura aka saka mata, sai ta Basma da ta zo ta saka mata da kanta. Sannan kuma ta dage lallai sai ta buɗe mata WhatsApp account. Humaira ta nuna mata, Aisha ta hana. Nan take ta tafi har gurin Aisha tana roƙar ta. "Anty Aisha, wallahi wani group muka buɗe ni da ƙawayena saboda shirye-shiryen bikina, yadda za ake yin passing information. Dan Allah ki bari in buɗe mata in saka ta a ciki, yadda za a rinƙa yin komai tare da ita." Yadda ta maraice ya saka dole Aisha ta haƙura ta bar su. Ta ce, "Amma shi kaɗai, in na karɓi wayar na ga wani abun daban zan yi seizing ɗinta." Suka amince. Tana saka ta a group ɗin ta yi wa ƙawayenta bayaninta a matsayin ƙanwarta. Nan take suka karɓe ta hannu biyu, a ciki har da ƙannen Haidar ɗin Basma da kuma sauran 'ya'yan manya, don kaf group ɗin daga 'ya'yan wane sai 'ya'yan wane. Fahimtar hakan da Humaira ta yi ne ya sa ta ja baya da su, duk da suna jin ta a jiki, amma sai take ɗari-ɗari a ranta ta ce, "I have no business with them. Duk ran da suka gano ko ni wace ce ba za su kuma kula ni ba." A haka har aka yi hutun 'yan makaranta. Ana yin hutun kuwa Nura ya kwashe su TJ ya kai su Yola da za su yi hutu a can. Wannan ya sa Humaira ta ƙara takura da kaɗaici. Kamar haɗin baki sai gashi kwanan su 2 da tafiya Aisha ta dawo daga ofis kamar yadda ta saba. Ta zauna a falo tare da Humaira, wadda ta lura gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Ba su jima ba sai ga Nura shi ma ya dawo. Aisha ta tashi ta tare shi kamar yadda ta saba. Ta cire masa hularsa, takalmi da safa, sannan ta kawo masa drink da snack. Humaira kuma ta gaishe shi. Yana ci ya kalli Aisha ya ce, "Ba ni labari, fuskar ki ta nuna akwai magana. Menene?" Ta yi ajiyar zuciya ta buɗe jakarta ta ɗauko wata takarda ta miƙa masa. Ya karanta amma sai ta ga yana murmushi ya ce, "Ai Indiya ne." Ta ɓata rai ta ce, "Ba zan je ba fa."
Na karɓa ne kawai don kar su ce ban karɓa ba, sai kawai na ce musu zan yi tunani akan hakan. Amma ba zan je ba. Yana murmushi ya ce mata, "Saboda me?" Ta ce, "Ni ba zan tafi Indiya in yi wani course na wata 3 ba. Wa zan bar wa mijina kuma?" Ya nannaɗe takardar ya ajiye a gefe ya ce, "You are going to India, Dr. Aisha. We are going to India, me and you." Ta buɗe baki tana kallon sa, ya ce, "God is real amazing. Kin san abin da ya sa na kai twins Yola? I was planning a vacation for us, just you and me. So nake in na gama plans ɗina mu ɗauki leave a tare, mu zaɓi ƙasar da muke so mu yi at least 2 months mu huta. 'Cause we have been working daga ni har ke kamar agogo. Yanzu na gama plans ɗina, kawai so nake in zo in gaya miki as a surprise, daga nan sai mu zaɓi ƙasar da za mu je. Ashe Allah ya riga ya zaɓa mana." Aisha murna kamar za ta tashi sama. Nura yana ta mata dariya. Sai kuma suka juya a tare suka kalli Humaira wadda take zaune nesa da su a ƙasa. Ba su take kallo ba, amma sun san tana jin duk abin da suke cewa. Aisha ta ce, "Ya za mu yi da Humaira kuma?" Nura ya ce, "Na yi tunanin in za mu tafi za mu kai ta Yola ne, ita ma ta zauna a can. Ko kuma mu kai ta gurin Anta." Aisha ta girgiza kai ta ce ba za ta ji daɗin zama a can ba. Ba ta saba da su ba, gashi kuma duk babu 'yan matan da za su zauna tare. Amma Aisha duk ba haka ba ne ba yake damunta. She can only imagine samarin da za su yo kan Humaira. Ta san halin mutanenmu idan sun ga baƙuwa ta zo gari. Ga kuma irin tambayoyin da za ake yi mata duk inda ta je. Aisha ta fi son duk sanda Humaira za ta je cikin 'yan uwa ya kasance tare za su je, yadda ita za ta ke amsa duk tambayoyin da za a yi wa Humairan. Nura ya ce, "To ina kike ganin za mu kai ta kenan?" Ta juya tana kallonsa ta ce, "Gurin Mami." Ta san Mami, sannan kuma sun saba da Basma. Dama kuma ga bikin Basma da suke ta shirye-shirye. I'm sure za ta samu irin abin da nake so ta samu. Ya shafa fuskar ta ya ce, "Ba damuwa, amma ki yi musu magana kafin a kai ta." Basma kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ita ta zo har gida ta kwashi kayan Humaira ta tafi da su. Tun kafin ranar tafiyar ta yi, jirgin yamma za su hau, don haka sai da suka shirya a tsanake sannan suka tafi airport tare da Humaira. Mami da Basma sun je musu sallama, bayan sun tafi kuma suka taho da Humaira, wadda take ta sharar hawaye. Basma tana ta tsokanar ta. Yau ma Bassam ne mai tuƙa motar, Basma tana gaba, Mami a baya, sai Humaira ta shiga kusa da mamin ta zauna. Aisha ba su dawo ba sai satin bikin da ya kama, wato bikin Basma. A ranar su Nura suka zo. Ranar Humaira murna a gurinta kamar me. Ta je ta rungume Aisha, ita ma ta rungume ta, tana jin santa har cikin ranta. Nura jirgi ya kuma hawa zuwa Yola inda zai ƙarasa hutunsa a can. Sannan ya ɗauko twins su dawo tare, saboda hutunsu da ya kusa ƙarewa su ma. Aisha kuma dama bikin Basma ta zo yi don bata gama course ɗin da ta je yi ba. Za ta koma ta ƙarasa sati 3 sannan ta sake dawowa. Direct gidan Mami ta tafi don a can za ta zauna, ita ma har a gama bikin. Tunda dai nata gidan babu kowa, don haka babu amfanin zuwan ta gidan. Ɗaki guda aka sauke ta. Nan da nan Humaira ta je ta ɗauko kayanta daga ɗakin Basma. Da Basman ta tambaye ta sai cewa ta na ga nan mutane sun yi yawa ne, can kuma babu kowa. Tunda suka zauna a ɗaki Humaira take ta ba Aisha labari. Aisha ta yi noticing sunan Al'amin ya fi kowanne suna fitowa a labaran. Abin da ya bata mamaki, saboda ita sanda za ta kawo Humaira Al'amin ɗin shi ne ta fi tunani ba za su daidaita ba. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta samu Mami da magana. Nan Mami ta yi mata bayanin duk abubuwan da suka faru tsakanin Al'amin da Humaira da kuma hukuncin da ita maman ta ɗauka a kai. Sannan da canjin da take gani a yanzu a game da Humaira. Yanzu har tana iya zama da Muhammad su yi wajen awa 2 a tare. Kin ga kuwa ai an samu ci gaba. Aisha ta ji daɗin labarin ta ce, "To amma Mami, har yanzu baki samu komai ba a dangane da asalin yarinyar nan? Har yanzu bata faɗa miki ko shi Al'amin ɗin komai ba?" Mami ta girgiza kai ta ce bata ce komai ba illa abin da already muka riga muka sani. Amma ina saka mana ran insha Allah za ta yi magana nan ba da daɗewa ba. Ko bata yi mana ba za ta yi wa Al'amin. Sai kuma ta lura da tension ɗin fuskar Aisha ta ce, "Akwai wani abu ne?" Aisha ta girgiza kai ta ce, "Mami, har yanzu na kasa cire ran cewar yarinyar nan 'yar Khadija ce. Kullum ji nake a jikina 'yar Khadija, amma har yanzu na kasa samun abin da zai tabbatar min da hakan." Mami ta ce, "Me yasa kike tunanin 'yar Khadija ce? Suna kama ne?" Ta ce, "Ba sa kama a fuska ko kaɗan. Amma kin ga yadda suke tafiya iri ɗaya ne, yadda suke magana, yadda suke dariya, sannan yanayin girman jikinsu iri ɗaya ne shi ma. Dan Khadija idan kika kalle ta kamar Humaira lokacin da tana da shekarunta." Mami ta ce, "To a yi magana da ita, me kike jira? Ki yi mata bayanin abin da kike zargi."
Yadda za ki gane in ita ɗin ce. Aisha ta girgiza kai ta ce, "Na tambaye ta shekarunta, ta ce min 18. Yarinyar Khadija ba za ta kai 18 ba. 18 years back ko auren iyayenta ba a yi ba ballantana a haife ta. Sannan na tambaye ta sunan mahaifiyarta, ta ce min Nafisa, ba Khadija ba. Kuma Kamal ya taɓa gaya min cewa yarinyar Khadija tana kama da ni. Humaira ba ta kama da ni sam. Sannan kuma mahaifiyar Humaira ta mutu. Khadija kuma tana raye, ni na san tana raye. Inda ta mutu dole zan ji a jikina." Mami ta dawo kusa da ita tana ɗan shafa bayanta ta ce, "Aisha, kar ki ɗora damuwa a ranki akan maganar nan, please. Ki bar ta, ki yi ta addu'a, kina ci gaba da kula da ita. Idan 'yar Khadija ce da gaske, duk abin da take ɓoyewa wata rana dole maganar za ta bayyana. Ba na so mu takura yarinyar da bincike har ta yi feeling threatening ta gudu daga gurinmu, don ba mu san hannun da za ta faɗa nan gaba ba kuma. Shawara ta shine ki yi mata riƙo tamkar kin tabbatar 'yar Khadija ce. Kin ga in ta tabbata 'yar tata ce, shikenan, dama kin riƙe abarki. In kuma ba tata bace ba ma, kina da lada mai kyau a gurin Ubangiji. Kuma I'm sure wata rana za ki more ta." Aisha ta ji daɗin shawarar Mami. Ta yi mata godiya for her good shawara. Biki bidiri. Humaira ta ga bikin da bata taɓa tunanin za a yi shi ba. An fitar da dukiya kamar banza. Daga barin ango da na amarya, komai na bajinta ake yi tunda dukkaninsu 'ya'yan girma ne. Babu wani anko wanda aka yi da bikin nan wanda Aisha bata yi wa Humaira shi ba. Komai kuwa tsadarsa. Akwai wani lace da suka yi na 100,000 wanda sanda aka gaya wa Humaira kuɗinsa riƙe baki kawai ta yi. Tana lissafin yawan mutanen bakin titin da za su ci abinci da kuɗin. Amma kawai sai ganin shi ta yi Aisha har ta ɗinko mata shi, ta haɗo mata da mayafi da takalmi da jakka wanda za su dace da shi. Masu gidan kwalliya aka gayyato aka kawo su inda aka ajiye don yi wa amarya da ƙawayenta kwalliya. Nan take Aisha ta tura Humaira ta ce ita ma ta je a yi mata, za ta biya. Ai kuwa sai ga Humaira ta zama abar kallo a gurin. Su kansu masu kwalliyar da suka yi mata sai da suka yi ta ɗaukar ta hoto a waya saboda kyan da ta yi. Su kansu ƙawayen amaryar sai ga su suna bin Humaira suna cewa ta zo a yi musu hoto tare su samu na ɗorawa a kan status. Amarya kuwa duk inda ta waiga ba ta ga Humaira ba sai ta tambaya, "Ina Humaira?" Haka ango tun da ya fahimci irin son da amaryarsa take yi wa Humaira, shi kenan shi ma sunan Humaira ya shiga bakinsa. Tun Humaira tana ja baya da shi har ta fahimci shi ma sakakkiyar fuska ce da shi irin ta Basma, don haka ta saki jikinta da shi. Komai na event ɗin bikin a nan gurin aka yi shi. Tun daga bridal shower, kamu har komai. Sai dinner ce kawai aka yi a Aso Rock. Ita ma kuma saboda First Lady ce ta shirya wa amarya da ango ita, saboda kasancewar ta ƙawar uwar amarya da uwar ango. Ranar ankon wani shocking material baƙi mai adon golden ƙawayen amarya suka yi. Ita kuma amarya ta saka golden lace wanda ya saka take ƙyalƙyali tamkar gold ɗin. Ranar Aisha da kanta ta je gurin masu kwalliya ta ce su yi wa Humaira bridal makeup. Suka gaya mata kuɗin wanda yawansu ya kiɗima Humaira. Amma ta ga a take Aisha ta karɓi account number ɗinsu ta tura musu ta yi tafiyarta. Nan fa aka cancara Humaira, aka juya mata kamanninta tas, aka mayar da ita tamkar 'yar tsana. Dama ita ga ta da baby face. Ana gamawa Aisha ta kira ta, ta ɗauko wata sarƙar gold ƙatuwa ta saka mata a wuyanta da 'yan hannayenta da abin hannu duk na gold. Ta fesa mata turare, ta tsaya a gabanta tana murmushi. Ta ce, "Ki shiga duk inda za ki shiga Humaira, ki yi wa duk wanda kika haɗu da shi magana, kar ki ji tsoron kowa, kar ki yi shakkar kowa, domin ke ma kamar su ce, da ke da su babu bambanci, babu abin da suka fi ki, kin ji?" Ta gyaɗa kai tana jin daɗi a ranta, amma kuma wani ɓari na zuciyarta yana tuna mata cewa ba ɗaya suke da sauran yara ba. She will always be what she is. Time kafin mutane su gane, and then she will lose everything. A dinner komai yana tafiya daidai. Humaira tana enjoying sosai don ta yi abin da Aisha ta gaya mata. Ta saki jiki a cikin ƙawayen amarya kuma su ma sun kula ta don zama ta yi tamkar wata a cikin taurari. Duk inda amarya ta yi tana riƙe da hannunta. Duk sanda za a ɗauki hoto kuma sai cameraman ya yi arranging ya saka ta a tsakiya saboda ta haska hoton. Wannan ya saka su ma ƙawayen kowa yake so ya tsaya kusa da ita. A haka har aka gama programs ɗin aka fara rawa. Sanda MC ya ce a zo a yi rawa, sai ta ga 'yan matan duk sun ɗauki murna sun tafi kan stage. Kowa ta fara baje tata basirar. Ita kuma Humaira ina ta iya rawa? Don haka ta koma baya ta tsaya tana kallon su. Daga baya ma ta gaji da tsayuwar don dama already a gajiye take. Ta tafi can gefe inda babu kowa ta zauna ita kaɗai, ta ɗauko wayarta tana kallon selfie ɗin da suka yi tana murmushi ita kaɗai. Kamar daga sama ta ji an ce, "Hello."
Ta tsorata har wayar ta faɗi daga hannunta. Ta ɗaga kanta ta haɗa ido da wani matashin saurayi baƙi dogo kyakkyawa. Daga ganinsa ka ga wanda boko da kuɗi suka ishe shi. Nan take ta fara dube-duben neman hanyar guduwa, amma ta lura inda suke babu kowa. Ya jawo kujera ya zauna a kusa da ita. Fuskarsa da murmushi ya ce, "Tun da kuka shigo gurin nan gaba ɗaya kika ɗauke hankalina. Ba ni ba ma, kusan rabin mazan gurin nan ke suke kallo, kuma rabin hankalinsu a kan ke yake. Baiwar Allah, ki gode wa Allah saboda ya miki baiwa ta kyau mai ɗaukar hankalin duk mai kallon ki." Ya ci gaba da zuba zance. Shi nan bai yarda ba ya samu budurwa yana tsara ta. Kallo kawai take bin sa da shi, idanuwanta a buɗe cike da tsoro da fargaba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.